بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu karatu na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, ma muna kan aya ta 29, wanda insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikinta insha Allah. Mun yi gaba ta ɗaya, ita ce amanu, sannan muka yi gaba ta biyu, ita ce in tattaqullah. Mun yi magana akan yaj'al lakum furqanan, sannan muka yi magana akan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Yau za mu ɗora ne akan wa yaghfir lakum. Ubangiji mai gafara ne mai tausayi. Kafin mu ci gaba ko mai karatu ya karanta, akwai tambayoyi. Idan na fahimci wannan tambaya din, ya ce, "Assalamu alaikum Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." Ya ce, tambaya ta, mai hukuncin yin wato dyeing na gashin kai, wato bakin? To ina ganin dai kawai a rina shi ya baki yake nema, ina ganin. To hukuncinsa gaskiya malamai sun tafi akan ba halal ba ne rina gashin kai ya zama baki, amma an yadda ka rina shi ya zama kala ja ko kuma ya zama fari. Amma in ka dubi mai littafin As-Saiful Qati' lin Naza na Mahmud Marzuk, ya ce rina gashi ya zama baki haramun ne, amma an yadda a yi masa ƙunshi ya zama ja, kamar yadda masu kunsa gemu suke yi, ko kuma ka nemi wani abu da zai mayar da gashin ka ya zama kurkura, tunda ita ce ba ka so, shi za kake son kai rini ya zama baki. To sai musulunci ya ce bai yadda ba a rina gashi ya dawo baki. Don haka ka bar shi akan inda yake. Idan furfura ce ta fito, ka bar ta a haka. Amma idan za ka rina ya zama fari, saboda kaga ba kowa yake son ma ya hakan ba, na ƙunshi ma ba kowa yake son ya kunsa ya ja din ba. To amma dai shi an yarda da shi a shari'a, za a iya kunsawa ya zama ja. Ya ce tambayarsa ta biyu, ya halatta in yi nafila sama da 11? To 11 kan ai baka kai ma zangon da ake nema ba. Zangon ai 13 ake, a yi 10, a yi sallama biyar ko kuma ka ga dama ka yi mata sarmadan. Shi ne in ka fara goman barar ka zauna ba har sai ka yi goman, sannan ka zauna ka yi tafiya. Wannan ita ce sarmadan, ya halatta shi ma. Kuma in ka ga dama ka yi 13 gaba ɗaya, sai ka yi musu sallama ɗaya, duk wannan ana yi. To amma limamai ba su cika yin wannan ba, saboda gaskiya karatun mutane zai zama kamar abin magana. Idan yanzu kawai ka zo kana jan asham, kai ta karatu kawai har raka'a 13, za su yi ta tasbihi, amma duka ƙyale suka rabu da su, ba ɓata kai ba. Da gaske ne ana yin 13 a yi sallama ɗaya.
Ya zo a hadisi, ko ka yi bakwai ka yi sallama ɗaya, shine ka yi da shafa'inka da wuturinka kenan. Ko ka yi biyar, ya zama huɗu da wuturi. Duka ana yi. To amma sama da 11, ban san ina ka dosa ba in ka wuce 11. Don haka ba zan iya cewa za ka iya yin sama da 11 ba, don ban san manufarka ba akan sama da 11. Nawa kake son ka tafi? Sai ka gaya mana. Ko? Yawwa, in ka ce sama da 11 zuwa har 100 ma sama da 11 ne. Har 1000 ma sama da 11 ne. To sai ka gaya mana sama da 11 zuwa nawa. Saboda ya halatta kai 11 kai sallama, kaga kenan akwai wuturi a ciki. Amma idan ka wuce sama da 11, to zuwa ina kuma zuwa nawa? Sai ka sake rubutowa ko don mu san inda ka fuskanta. In akwai maganar da za a yi sai a yi. Amma wannan ba tambaya ba ce, kawai ka faɗi abu kuma baka je inda ake son a ba da amsa ba. Ko in ka ce kana son za ka yi auren mace sama da ɗaya, to zuwa nawa kenan? Zuwa biyu ko uku ko huɗu? Eh? A dole ka ƙayyade abin da kake son ka je, watakila ƙayyadewarka ko inda ka nufa, watakila shari'a ba ta yarda da tsayawa a gun ba. Sannan kuma sai ka kafa hujja da amsar da aka bayar. Haka za ka yi. To kaga mu ba za mu iya wannan amsar ba, sai ka gaya mana sama da 11 zuwa ina, ka rubuto. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan malam yana halin lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ji kan iyaye, amin malam. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum yana sallah sai hamma ya zo masa, zai iya cewa a'uzu billah?" Gaskiya wannan kalma ta a'uzu billahi bayan an yi hamma, malamai sun ce ba su san asalinta ba. Ita ce gaskiyar magana. Da yawa in suna hamma suna cewa a'uzu billahi. To ba a san asalin wannan kalmar ina aka samo ta ba. Dan dai ba daga wajen manzo Allah aka samu. Abinda aka samu daga wajen manzo Allah shine, idza tasaba ahadukum falyakzim. Duk wanda hamma ta zo masa ko a sallah ko a waje da sallah, ya haɗiye ta, kar ya yi ta. Wannan shine abin da Annabi ya faɗa. Aw yada'a yadahu ala fafi, ko kuma ya sa hannunsa akan bakinsa, shine ya rufe haka. Waɗannan abubuwan kawai su suka zo daga wajen manzo Allah. Fatawoyin su Bin Baz, suwaye da sauransu, manya-manyan malaman duniya, duk abin da suka faɗi kenan. Cewa an tambaye su akan yin a'uzu billahi in mutum yayi hamma, aka ce babu asali. To kaga kuma watakila kana faɗan a'uzu billahi ne a matsayin kana tunanin ibada kake. To in kana yi a matsayin ibada, to ba ta da asali. Sai a yi yaya? Na'am? A haƙura ko? Yawa, saboda in ibada ce sai ta zo a asali. In ba ta zo da asali ba, ko ka yi ta shirme kawai za ka yi ta yi. An gane? Yawa, abin da Annabi ya faɗa shi ne ibada. Abinda Annabi bai zo da shi ba baya zamantowa ibada. Don haka malamai sun tafi akan cewa ta'awuzi inda tasa'ub la asla lahu. Kai a'udhu billahi lokacin yin hamma bai da asali. Ba wanda ya ce kai. To kaga wani kuma zai ɗauka ce, to ai ba laifi tunda a'udhu billahi ne. To wannan taurin kan shi zai jawo maka kai bid'a kuma a watsar da aikin gaba ɗaya. Don haka kawai sai kaga wani mutum ya zauna da ɗan guntun hankalinsa. A yi mana. Hankalinka da na manzo Allah za a iya cewa naka guntu ne. Yadda ba ka karɓa daga Allah, amma manzo Allah yana karɓa daga Allah kuma yayi bayani ka ki yadda, kawai wai kana kwatanta abin da hankalinka a matsayin wai ba zai zama da, zai zama da laifi. Shine gaskiyar magana.
Saboda haka sai ka ajiye abu komai a inda ya kamata. Shi manzo Allah abu biyu ya faɗi, wanda duk hamma ta zo masa ya haɗiye ta in dai zai. Manzo Allah ya ce in baka samu damar haɗiye ta ba, to sa hannunka a baki sai ka hamma. Har ma hadisin ya fito ya ce kada ka ce ha. Kaga kuma ai wani yana faɗa ko? Wani kawai in ya buɗe bakinsa sai ce ho. To shi ma manzo Allah ya hana faɗinsa. To sai ka hannu. Shine ibadar. Ka bi umurni kawai shine ibada. In an ce ka yi, ka yi. In an ce ka bari, ka bari. Don haka ba a yi mana. Ko kuma ya yi atishawa, zai iya faɗin alhamdulillah. Nan ma mai ahalar ya ce wanda ya yi atishawa a cikin sallah, fala yashtagil bihamdulillah. Kada ya tsaya ya cewa alhamdulillah. Wanda yake kusa da shi kada ya ce masa yarhamukallah. Da wannan duka ba ayyukan da ake a cikin sallah ba, in dai a cikin sallah ne. Saboda ka yi atishawa, ci gaba da karatunka a cikin sallah. Amma in waje da sallah ne, to ka ce alhamdulillah, na kusa da kai ya ce yarhamukallah. Ko kuma ya ji an yi salatin annabi, sai ai zai iya ƙarasawa. To nan kuma ba cewa aka yi ya ji an yi salatin annabi ba. A'a, cewa aka yi man sami a zikirar Muhammad wa huwa fi salat, wanda ya ji an ambato sunan Muhammadun Rasulullah. Ai kaga yanzu ba salati ne ba, Muhammadun Rasulullah kaji an ambaci haka. To in kace sallallahu alaihi wa sallama kana cikin sallah, ba laifi. An gane? Yace na gode, Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Amin, kai ma Allah ya sa ka sha lafiya. Na'am, za mu ci gaba. Na'am, ya ayyuhal ladhina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ni a wannan abun ne kam.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا.
Na'am.
إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Yau dai 6 ne ga wata ko? To yau 6, a yau 7 ga watan Ramadan. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1445. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah. Ya to ina yake? Ya tsaya a nan ma ba shi abin magana. Daga ina kake? Daga ina? Daga Bauchi? Ok, daga Tumfura kake? Kana son musulunci? Wani ne ya ce maka ka musulunta ƙarfi da yaji da dole, ko kuma dai kai ne kake son ka musulunta ko? Shekarunka nawa? A wannan ka wuce komai, shekarunka 40. Saboda wani kasan za a iya cewa ko an sa shi yana yaro ƙarami. To musulunci shine miƙa wuya ne zuwa ga Allah mahalicci da bin dokokinsa. Ba ka da wani abin da za ka yi a addini sai abin da Allah ya ce ka yi. Kuma ba za ka iya yin waɗannan ayyuka ɗin ba sai ta hanyar manzansa da ya turo.
Idan ka yarda za ka miƙa wuya zuwa ga Ubangiji sai yadda ya ce, to ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, Allah ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan, Muhammadan Rasulullah, wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa shine na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan wannan bautar ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama zan yi ta. Sannan kuma na yarda da cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Wannan shine abin da ka faɗa. Kuma a yanzu ka zama musulmi da wannan kalmar, da kai da kowane musulmi ɗaya kuke. Ka zo da kai da waye, kai kaɗai ne? Ko akwai wanda suka zo da kai? Ok, yanzu ba wanda ka sani a ba wanda yake kusa da kai a unguwarku wanda ka gaya masa? Babu? O, kana tare da oganka? Ogan naka ya kamata ya koya maka wasu ayyuka irin su wanka, irin su yadda za ka yi sallah. Duka wannan ya kamata ya gaya maka. Mai sunanka? Kana son canzawa ko za ka zauna a kan suna Ezike? Don ba wanda ya hana ka zauna da sunan Ezike. Kana son suna Shehu? To sunanka Usman ne, ya kamata ka zaɓi Usman. Shehu za a kira ka da sunan Shehu, amma sunanka Usman ne, duk inda Shehu yake sunansa Usman. Shi yasa ma ka ji ana cewa Shehu Usman. Sunanka Usman kenan. To Allah ya albarkace ka, ya albarkaci musulunci, ya taimake ka, ya taimake mu gaba ɗaya. Muna maka fatan alheri a rayuwa. Allah ya taimaka. Shi kenan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, ya ji allakum furqanan, wato zai sanya muku furqan, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku wato kurakuran. Waɗannan duka mun tattauna akan su cikin kwanakin nan guda bakwai. Wa yaghfir lakum shine abu na biyar wadda ayar ta kunsa. Sakonni ne muhimmai a cikin ayar. Ubangiji ya ce zan gafarta a gare ku. Asalin kalmar gafara daga gafara ce ko aka sa ya gafir, zai yi muku gafara, amma tushenta ita ce gafara. Gafara kuma ma'anansa shine satara, abinda wato kenan Allah zai rufa muku. Ya san kuna da laifuffuka amma zai rufa muku laifuffukan, ba zai yi magana a kansu ba. Ma'ana kenan shine anan Allah zai suturta laifuffukan ku, zai suturta laifuffukan ku, ya yafe muku su ba tare da ya tona muku asirinsu ba. Duk waɗanda suka ji tsoron Allah idan sun samu kurakurai, to Allah ya ce zai rufa. Ma'anar zai rufa shine zai kawar da kai, ba zai tona ɗaya bayan ɗaya a yi ta keke da keke ba. Domin wanda Allah ya sa shi a gaba zai masa keke da keke, to babu shakka da wuya ya tsira, kamar yadda manzo Allah ya ce man nuqishal hisab faqad halak. Wanda Allah ya ce zai masa bincike ɗaya bayan ɗaya, binciken kwakwa, to zai zama da wahala wato wannan mutumin ya tsira. In dai Allah ne zai maka bincike na kwakwa, to zai yi wahala wato ka tsira a wajen Allah. Ɗaya bayan ɗaya a ce Allah zai caje ka, ba abin da zai yafe ba, ba abin da zai rufa ma. Me yasa wannan abin yake wannan ƙarin? Ko wasu ne suke taba? Eh, in ya zo kusa da zai eh haka haka ko? To saboda haka to ya zo kusan kenan ko?
Ko dai baki na zan ɗora kai. Na ga akwai wani abu da suke shi yasa yake wannan ƙarar ina gani. Gare ya tsaya a nesa. Man nuqishal hisab faqad halak. Wanda Allah ya ce zai bi masa ɗaya bayan ɗaya to ya halaka. Saboda yanzu baka san wato ka iya mamanta za a iya cewa shekarun da aka fara ɗora maka alƙalami ana rubutun kyawun ayyukanka, shekarun da yawa haka kuma kila ka daɗe kana kurakurai. To a cikin waɗannan shekaru da kai a ce ma ɗaya bayan ɗaya a kawo laifinka wannan a gama da shi, kawo wannan a gama da shi, a ce duk laifuffukanka sai an yi magana a kansu, da wuya ka tsallake, wallahi da wuya. Yasa annabi ya ce wanda duk Allah zai masa haka to ya halaka. Amma akwai waɗanda Allah yake kawar da kai akan al'amarinsu, su ne sai a rufa masa. To waɗannan su ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wasu ma cewa aka yi kamar wato kamar tattaunawa za a yi tsakaninsu da Allah, irin kawai a jawo ka haka sai a ma magana. Ka san manya suna yin wannan ko a taro haka, sai a yi kus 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 kus, to shi kenan watakila an kulla za ka samu kwangila ba wanda ya sani. Sai a ga ka tashi da fara'a. To wannan ganawar ta yi kyau kenan. Amma in ya ce to za mu sa a kama ka, to akwai matsala. To amma shi Allah yana yi ma wasu bayin Allah haka, sai ya jawo su kusa da kusa, ce masa kaga kayi kaza kayi kaza kayi kaza, eh yana yi ya Allah, to je kamun yafe ma tafi aljanna. To akwai wanda Allah yake musu haka, alfarma ce. Kaga baka san a ina kake ba, kai ta roƙon Allah kuma ka ji tsoron Allah. To sai Allah ya ce zan muku gafara, zan suturta. Akwai sabuba da suka jawo wadda Allah wato ɗan adam yake samun gafarar Ubangiji a suturta masa laifuffukansa. Abubuwa kamar wajen guda abin nan 20 da wani abu haka, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi wa mutum wannan. Kuma za ka ga in an karanta su, wala'alla dukkansu kana cikinsu, sai dai kawai a tunatar da kai don ka ji cewa akwai tsammani, don kullum ka ƙarfafa tsammani a wurin Allah, ka daina raunana tsammani. Kada ka ga kana wasu ayyuka kai ta tunanin za ka shiga wuta, a'a, kai ta tunanin kawai za ka shiga aljanna, shi yafi. Kullum tunanin ka ya zamanto haka. Kai ka san dai kayi laifi, amma kana da tsammanin gafara, kuma a cikin laifin da kake ba ganganci kake yi ba. Wannan shi ake son ka zamanto a wajen Allah, amma kuma ka rinka tsorita da azaba. Kar ka zamanto baka tsorita da azaba, saboda annabawa ibadar su iri biyu ne. Yad'una na ragaban wa rahaba, suna mana bauta don tsoron azaba, sannan kuma suna yi mana ibada don kwaɗayin kayanmu na rahama, in ji Allah. Haka annabawa suke, duk haka ɗabi'a wato ibadar su ta tafi. Daga cikin abin da yake sabbaba ɗan adam ya samu gafarar Ubangiji akwai at-tauhid, shi ne ɗayanta Allah, wa tarku shirk, da barin hada Allah da wani. Wannan malamai sun tafi akan ta cewa yana cikin min a'zami asbabil maghfira, yana daga cikin manya-manyan dalilai da Allah yake gafartawa mutane. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana gafartawa ga wanda ya so. Dan haka ɗayanta Allah da kadaita Allah cikin ibadarka da gudun shirka da kake yi yana daga cikin sabubban da suke sawa a yi maka gafara. Abu na biyu shine ƙololuwa al-istighfar. Mutum ya zauna ya ta neman gafara a gurin Allah. Ita kuma wannan kalma kaga an ce gafara ita ce satara. To amma kuma wannan tana da ƙarin alif da lam, istighfar tana da ƙarin alif da sinun da ta. Kalma ce wacce za a iya cewa mazida amma wani masu sarfu. Ma'anansa kuma shine ina neman suturarka ya Allah, shine in kace astaghfirullah, ina neman a rufa mun ya Allah, ina neman a rufa mun ya Allah, a gafarta mun, a suturta mun, a yafe mun. Shi yasa kake ta faɗan wannan astaghfirullah, ma'anansa kenan. Wannan yana daga cikin kuma abin da Allah yake yafe zunubai da su.
Sannan sai Allah ya ƙara wasu abubuwa a kansa shi kuma in kana yin wannan. Shine akwai ƙarin dukiya, akwai ƙarin wasu abubuwa na 'ya'ya, akwai wasu ni'imomi da Allah zai baka saboda ka lizumci istighfari. Sannan Allah yana raba ka da kuncin rayuwa. Abu na uku da yake jawo maka samun gafara a gurin Allah shine at-taqwa, kuma shine in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Abu na huɗu shine wani abu ne wanda ake cewa addu'a'u ma'ar raja'i al-ijaba. Wato idan kana roƙon Allah kana saka tsammanin za a amsa ma, to wannan saka tsammanin da kake banda abin da ka roƙa shi ma zai sabbaba a yi maka gafara. Amma duk wanda zai roƙi Allah amma baya tsammanin za a amsa, to wannan kuma ya kawar da kansa daga samun waccan gafara din. Dan haka ka roƙi Allah kuma tare da tsammanin za a amsa ma. Shi yasa annabi ya ce cikin hadisul qudusi Allah yake magana, innaka ma da'autani, ya ce wa rajautani, wato baka kira ni ba kuma ka kaunaci zan amsa maka. Kaga abu biyu ya hada kenan a ciki. Ba za ka neme ni kai mun addu'a ka roƙe ni ba, kuma kana da raja'i da kyakkyawan tsammani zan amsa. To sai Allah ya ce ba ma wai in baka abin da kake nema din ba, ghafartu laka, zan ma gafarta maka ne saboda kyakkyawan tsammani da kake a gurin Allah. Addu'ar ka fa daban, tsammanin ka daban. To tsammanin shi yake jawowa a yi maka gafara, sannan kuma sai a amsa a baka. Jiya da daddare mai ka roƙa ko baka tashi ba? Idan ka tashi to ka roƙa kana da kuma tsammani, to matsayin tsammanin an maka gafara, matsayin kuma ka ga amsar abin da ka roƙa sai ka jira. Amma gafarar Ubangiji zai yi ta nan take, sai dai in baka hada da raja'in ba, saboda kai tsaye Allah ya faɗa. Masu wani maganar nan su daina, a gaya wa mutanen da suke magana a bakin ƙofar nan su daina, ko kuma su yi nesa tan. Yawa, innaka ma da'autani, lalle kai ba za ka kiraye ni ba ka roƙe ni, wa rajautani, kuma ka tsammace ni, kai kyakkyawan tsammani da ni, ghafartu laka, sai in gafarta maka. Abu na biyar da yake sa a gafarta ma ɗan adam, ittiba'ur rasul, bin manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce fattabi'uni yaghfir lakum. Idan kuna son Allah to ku bi ni, cikin biyayyar da kuka mun Allah zai yafe muku. Ka bi manzon Allah, ka yi aiki da manzon Allah ya zo da shi, a baka lada, sannan biyayyar kuma da kai wa manzon Allah a maka gafara. Wannan duka falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda yana son bayinsa da rahama. Abu na shida shine al-infaqu fi sabilillah, ciyar da abinci dan tafarkin Allah. Ciyarwa aka ce, ciyar da abinci shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa sari'u ila maghfiratin, ku yi gaggawa zuwa ga gafara. Sai ya faɗi abin da zai yi kafin zuwan aikin. Ku yi gaggawa zuwa ga gafara, ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kafin ya faɗi yunfiquna sai da ya faɗi gafara. Waɗanda suke ciyaswa don tafarkin Allah su yi gaggawa zuwa ga gafara, saboda sanadiyar ciyarwa za mu gafarta musu. Sannan kuma don sun ciyar sai mu ba su aljanna, wadda ita aljannar faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa. Wannan falala ce, ka yadda ka sallama, amma sawwara abin a hankalinka zai ma wahala. Ma in ka je aljanna za ka ga abin yadda yake. Ka yi haƙuri sai ka je. An gane ko? Shi yasa wasu malamai suka ce maka akwai ayoyin da ana faɗan su ne a wannan duniyar, amma ba a iya ganin fassarar su zahiri sai an mutu. Akwai ayoyin da sun yi magana ka ga ra'ayin aini fassarar wannan sai ka je aljanna. Ko Amma dai malami zai gaya maka yanzu an ce akwai wata mata a aljanna, in ta miƙe hannunta ana ganin ɓargonta yana motsi. Kaga ai wannan jikinta kamar leda ne, don leda shi ake ganin kayan cikin. To yanzu idan kana so mu maka bayanin yadda za a yi ka abun nan, ba zai yi ba, ka yi haƙuri, in ka je can Allah ya baka ita, ka gane ku ta yin abubuwan da ko kuka sani. Na'am, sai abu na bakwai, as-sabru ma'al amal, yin haƙuri tare da aiki nagartacce. Yin aiki nagartacce sakamakonsa aljanna ne. Yin haƙurin kuma ka yi sanadiyar mu maka gafara ne. Shi yasa a wajen Allah ba abun da ake wai ya zama aikin banza. Bayan an biya ka da gidan aljanna, to sai a maka gafara, a maka sutura, a rufa maka. Wannan ko ya zo cikin faɗin Allah da ya ce illal ladzina sabaru ce wa amilus salihat, sai ce ulaika lahum maghfira wa ajrun kabir. Ubangiji ya ce sai dai waɗannan da suka yi haƙuri, kaga lafazin haƙuri ya shigo, wa amilu salihati, suka aikata aiki, lafazin aiki kuma ya shigo. Saboda haka haƙuri daban, aiki daban. Dalilin haƙurin da kai, lahum maghfira, suna da gafara, wa ajrun kabir, kuma suna da lada wanda yake mai girman gaske. Abu na takwas shine alwudu'u ma'al isbagh. Wannan jiya mun yi shi ko? Man tawadda'a, wadda diya alwala, kamar yadda Sayyidina Usman yayi alwala ya koya wa mutane, ya ce wannan ita ce alwalar manzo Allah, kowa ya ci gaba. Ce kuma ya ce man tawadda'a hakaza, wadda yayi alwala irin yadda na yin ta nan na nuna muku ita, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya gabata daga zunubansa. Kai fa shi dai musulmi kam in dai ba cuwa-cuwarsa ne ta yawa ba, ai ba abin da zai hada shi da wuta. In dai ba cuwa-cuwarka ne ta yawa ba, kai ba za ka haɗu da wuta ba. Saboda dama ba dan kai aka tanadi wuta ba, an tanadi wuta saboda kafirai. Taqun naral lati ko waquduha an-nas wal hijara, yana cewa uiddat ko lil kafirin, lil kafirina, an tanadi wuta dan kafirai. To sai dai ka san wani lokaci wani yana cin albarkacin wani ko? To amma dai Allah ya kiyaye a ce a lahira zaka ci albarkacin kafiri. Allah ya kiyaye. To dama kayan su ce wutar. To amma idan kai ciku-ciku, kai ciwa-ciwa, duk wani ya mutsi ka hada, kuma babu istighfari ba tuba, kwatsam sai ga ka a lahira. To zaka ci albarkacin waɗancan. Allah ka tsare. An gane, an shigo mota ana neman masu kuɗi, baka da kokobo, watakila direban ma rigi ya maka da kyar aka shigo, aka tarar da barayi, su kuma sun tsaya don masu kuɗi akan hanya. Ina naka kuɗin? Kaga sai ka ɗan ci duka albarkacin masu kuɗi tunda baka da shi. Ko? To Allah ya kiyaye irin wannan cin albarkacin. Abu na tara, azzikiru ba'da alwudu, yin wato zikiri bayan alwala. Da annabi ya ce wanda yayi alwala sannan ya ce ashhadu ko Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko na bata ne kam? Ban bata ba ko? Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni ibadika salihin. To an ce wanda yayi wannan shahadar, wannan zikirin, futihat abwabul janna, za a buɗe masa kofofin aljanna ya shiga ta wacce ga dama. Ka duba dai minti nawa ne da yin alwalar da yin zikirin, amma falalar Ubangiji da yake yana son bayinsa. Mala wallahi yadda Allah yake son mutane, wallahi da mutane sun san yadda Allah yake son su, wallahi ba za su saba masa ba. Wallahi da sun san yadda Allah yake ƙaunar su, ba za ka saba masa ba. Balle ka je ka yi sabo da gangan mai kaunarka.
Wanda yake ƙaunarka ya halitta ka dan yana son ka, ya tanada maka rahama da ni'imomi iri daban-daban, shi za ka saba masa? Ai da ka san yadda yake ƙaunarka, da ba za ka saba ma Allah ba. Saboda a al'adance, a halayyar ɗan adam baya saba ma wanda yake kyautata masa. Wannan shine abin da aka sani. Shi yasa za ka ga duk wanda ya kyautata sai ka ga rayuka suna bin sa, saboda ya kyautata musu, da wuya su iya saba masa. Ko zancensa wani ya ji ana munana shi, zai yi ƙoƙarin sai ya kare shi, ba zai yadda ba. To amma ya aka yi kai kake saba ma Allah kuma baka iya kare Allah? Akwai wani abu wadda ko da su'ul qadari wadda take kanka, an rubuta maka mummunar kaddara watakila, amma yadda Allah yake kishin ka da bai kamata ka saba masa ba. Abu na 10 shine salatun raka'ataini ba'da alwudu. Wannan shi ma jiya mun yi magana. Sallah raka'a guda biyu bayan yin alwala, wanda ake kira nafilatul wudu, wato nafilar alwala. Ita ma wannan tana sabbaba ayiwa mutum gafara. Shi yasa masu dabara duk lokacin da suka yi alwala sai sun yi raka'a guda biyu saboda samun wannan gafara. Abu na 11, al'azanu lissala. Ka kira sallah dan ayi sallah, ana maka gafara. Ka kira sallah dan ayi sallah, ana ma gafara. Akwai hadisai ma da suka nuna cewa wanda ya ɗauki tsawon shekara 15 yana kiran sallah ba zai shiga wuta ba. Kawai Allah zai sa shi aljanna dan wannan kiran sallah. Za ka fara ko? Ya kamata ka fara a unguwarku, kawai a ji kana cara, shine abin da ya kamata. Ai dama amfanin ka ji karatu shine kawai ka je ka aikata. Shi yasa manzo Allah ya ce da ma abin kun sani yadda abin yake da ƙuri'a za a yi. Yau in ka kira gobe ni zan kira. Ba za a barka kai kaɗai kai ta kiran sallah kana kwasan abin nan. Kuma duk wanda ka gan shi da kyakkyawan wuya a aljanna to kiran sallah yake a duniya. Duk wanda ka gan shi da wuya mai kyau, kyakkyawan wuya haka. An gane? Ba 'yar abin nan haka kamar ba za ka iya raba kan da wuyar ba, ba irin wannan ba. Akwai wata wuya haka 'yar guntuwa kamar kan yana haɗe da, an gane? Duk wanda ka gan shi da kyakkyawan wuya haka to mai kiran sallah ne a duniya. Haka manzo Allah ya ce duk haka za a mayar da su masu kiran sallah da kyakkyawan wuya a cikin aljanna. Sai ka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaghfirullahu lil mu'adhdhin mudda sautihi. Ana gafartawa mai kiran sallah iya inda sautinsa ya tsaya. Duk abin da ke wannan gurin sai ya nema masa gafara. Saboda haka in kai kiran sallah a masallaci, duk waɗannan fila ɗin da duk abin da yake cikin masallacin sai ya maka shaida, sai ya nema maka gafara a gun Allah. Shi Allah ba ruwansa wayar da suna magana ko ba sa magana. Shi komai ma in Allah ga dama zai yi magana da shi. Tunda wa in min shay'in ne illa yusabbihu bihamdi. Babu wani abu face yana yi ma Allah tasbih, walakin la tafqahuna tasbihahu. Sai dai ba kwa gane tasbihinsa. In an ce wa in min shay'in, to har wannan abun ɗaukan maganan yana tasbihi. Ko da baka ji, Allah dama cewa kai ba za ka gane ba, ni ne zan gane. Kuma tunda kai ba za ka gane ba, ai ba sai an tsaya an yi ta maka dogon bayani yadda za ka gane ba, tunda ba ganewan za ka yi ba. Wanda ma ya ɗauka zai maka bayanin sai ka gane, wahalar da kansa kawai yake, ba za ka gane ba, ka yi haƙuri. Walakin la tafqahun, ba za ku iya fahimta ba in ji Allah. Tasbihin tsuntsu ba za ka iya ba, tasbihin ginin gidanka ba za ka iya ba. Kana kwance kan gado yana tasbihi ba za ka iya ganewa ba, tunda wa in min shay'in ne, kowane abu zai iya shiga face sai ya tsarkake Allah. Wannan shi yake nuna maka cewa ko kai ka yi tasbihi ko kar ka yi, akwai masu yi. Kai in ka tsaya ka yi ƙerere to akwai wanda suke. Baka gani ba in ji Allah ya ce inuwarka ya tafayya zilaluhu anil yamini wa shama'ili sujjadan lillah. Inuwar faka, inuwa da kake tafiya, an gane, wanda take yin yamma idan rana ta fito, idan ta rana ta ta gabar kuma ta dawo ta yamma. Ubangiji ya ce kai baka ganin inuwar tana mana sujjada. To kana gani? Kana gani lokacin da inuwarka take sujjada? Kaga ai ba za ka gani ba, amma Allah ya ce tana yi. Kuma dakhiruna, lokacin da suke sujjadar ma kaskantar da kai suke a wajen Ubangiji.
Mala ai sha'anin Ubangiji sallama masa kawai ake. In ya faɗa kawai sai ka sallama, ka ce na yarda, sami'ina wa ata'ana, shine ka huta. Amma idan ka tsaya da yar kwakwalwarka haka, kana tunanin bari wannan maganar bari mu yi bincike akan ta, wani bincike za ka yi da wace kwakwalwar? Sallamawa za ka yi, ba za ta iya ɗauka ba. Abu na 12, ijabatul mu'azzin. To shi mai kiran sallah an masa gafara iya tsawon sautinsa, sannan kuma mai saurarensa da yake amsa masa. Idan ya ce Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar. Shine ijabatul mu'azzin, amsawa mai kiran sallah. Wa tardidul adhan, da kuma maimaitawa da kai da komowa akan shi kiran sallan da ake. Duk abin da yake faɗa kana faɗa, illa inda aka ce ana yin hauƙala, shine inda ake la haula wala quwwata illa billah. To kai ma da kai wannan an gafarta ma. Ubangiji ya ce an gafarta ma. Waɗannan duk sabuba ne waɗanda suke jawo gafara. Abu na 13 shine almashiyu ilal masajid lil jam'i wal jama'a. Wannan shi ma jiya mun yi magana a kansa. Tafiya zuwa masallaci domin ka haɗu da jama'a ku yi sallar jam'i. Ka yi tafiyar, ka fito daga gidanka, ka taka ka je masallaci, wannan tafiyar gafara ce. Falalar Ubangiji tana da yawa. Abu na 14 shine as-salawatul khams wa salatul jama'a, salloli guda biyar da ake yi: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Su ma suna wanke zunubi, kamar yadda muka faɗa a wancan karon, suna kama da ƙoramu guda biyar a ƙofar gidan kowane mutum. Idan ka fito ka shiga wannan kai wanka, ka shiga wancan kai wanka, datti ba zai kasance tare da kai ba. Wato kowace sallah tana wanke zunubai. Da in dai an yi iƙama aka tada sallah aka sallame, to ka ɗauka Allah yanzu ya wanke maka waɗannan kurakuran. Amma duk waɗannan kurakurai ana maganar ƙananan kurakurai, ba manya-manyan zunubai ba. Manya-manyan zunubai sai an tuba musu, sai an daina su. Abu na 15 ita ce salatul juma'a, wato sallar juma'a. Yin sallar juma'a, mutum ya zo a sallaci juma'a da shi, tana gafarta zunubai na satin gaba ɗaya, har ma da ƙarin kwana 2 a wata ruwayar. Yana kankare waɗannan zunubai ɗin. Abu na 16 shine at-ta'aminu khalfal imam, faɗan amin lokacin da liman ya karanta wala dallin, sai ka ce amin a bayan liman, yana gafarta zunubai. Faɗan amin ɗin kaɗai, ka faɗe shi kaɗai, Allah zai gafarta ma zunubanka. Ibada umurni ce, ka bi kawai. Umurni ne, ka yi aikin da ikhlasi kawai. Wani hadisin yana cewa man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika, wato ghufira lahu, wanda amin ɗinsa ta yi mawafaka da amin ɗin mala'iku, an gafarta masa. Wani hadisin kuma yana cewa idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. To idan bai faɗa ba, ga malikiya ai liman baya cewa amin ko? Yawa, amma a hadisai idza ammana al-imam, ɗayan kuma yake cewa idan kuka ji liman ya ce amin fa qulu amin, kuma ku ce amin. A zahirin hadisi liman yana cewa amin. An gane? Saboda haka idan liman ya ce amin, ku ce amin. Wa man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, wanda amin ɗinsa ta yi mawafaka ta dace da mala'iku sun ce amin, to amma gafara. Wanda ya nuna kenan lokacin da liman yake karatu mala'iku suna saurare, sukan ce amin lokacin da aka bawa wanda duk ya faɗa amin ɗinsa ta haɗu da ta mala'iku, to an yafe masa zunubansa. Abu na 17 shine saumu tatawwu, azumin nafila.
Yana gafarta zunubai, khususan misalin azumin Arfa. Nafila ce, amma manzo Allah ya ce yana gafarta zunuban shekarar da ta wuce da wacce za ta zo. Har ma wacce za ta zo, ba ta zo ba tukunna. Amma idan ka yi azumin, shekarar da za ta zo ma za a yafe maka. Ba ta zan ba fa. An gane? Saboda falalar Ubangiji da ya zuba a ciki. Allah rahimun ne, mai rahama ne, mai tausayi. Abu na wato 18 shine ada'u manasikul hajji wal umra, yin aikin hajji da yin aikin umra suna gafarta zunubai. Hadisi karar ya tabbata na manzo Allah cewa wanda diyin hajji mabrur, to zai dawo garin su ne ka yawmi waladatu ummu, kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, bai da zunubin komai. Haka an wanke masa zunubansa. Haka umra ita ma, wanda ya yi ta an wanke masa zunubansa. Daga cikin asbab da suke sa a gafarta zunuban ɗan adam shine ar-rahmatu bil hayawan, jin tausayin dabbobi. Jin tausayin dabbobi yana sa a yafe ma. To kaga yanzu ba a cika jin tausayin dabbobin ba. Yanzu irin ranar Alhamis ɗin nan, kaga yadda ake saka bujimi, saboda kawai mutane an bar su sakaka, hukuma ba ruwanta, ba ta kula da haƙƙin dabba, wanda dabbobi suna da haƙƙi. Ko ajiye su kai baka ciyar da su ba, to za a maka azaba. Domin ai an ga hadisin da ya tabbatar da wata mata ta tsare kuliya, bata ba ta abinci ba har ta mutu. Manzon Allah ya ce hiya finnar, tana cikin wuta. Dabba ce aka azabta. Tausayin dabba, an hana ta abinci. To yanzu ga wasu an ba su abincin mutane ma su raba, sun ƙi su raba. To ga wani ya tsare kuliya an sa shi a wuta. To kai yanzu da aka baka abincin mutane ka riƙe ka ba su, kai in akwai abin da ya fi jahannama ma za ka shiga kenan. Kayan mutane ne aka baka saboda kai ne babba, ko kuma kai Allah ya ɗora wa amanar, kuma kai mirsisi ka zazzare wa mutane idanu, kuma ka ce ba za a ba su ba, kuma ka riƙe ka zauna, kuma kai ma ba naka ba ne kayan, ba ma da kuɗinka aka saya ba, baka aka yi ka raba wa mutane. Ga wata ba fa kayan kulliyar ne ta hana ta ba, ba kayan kulliyar ba ne, tsare ta ta yi. Wannan kayan mutane ne aka baka kuma ka ƙi kai. To kai in akwai abin da ya wuce jahannama ma ba sai a tura ka ba. In ya ga dama ka je can ka cinye abin in zai ciwu. Ar-rahmatu bil hayawan, tausayin rahama na dabbobi da ake, ana sa a yi maka gafara. Ya jama'a, ko dabbar da aka ce a yanka ta, manzo Allah sai da ya sa ka'ida na tausayi a cikin yanka ta. Fa iza zabahtum, ya ce idan za ku yanka su, fa ahsinu zibha, ku kyautata yankan, kada a musu yanka na wulakanci. Sai dai manzo Allah ya sa ka'ida. Wal yuhidda ahadakum shafratahu, ɗayanku ya wasa wuƙa ta kaifi, wal yurih zabihatahu, ya futar da abin da zai yanka din. Saboda in ka zo da wukar da ba ta da kaifi, dirzawa za ka yi tai yana shan azaba. Amma mai kaifi fa za ta wuce, ka futar da abin da za ka yanka. Akwai tausayi a ciki. Manzo Allah ya ga wani yana ta dirza ma dabba wuka, sai ce a kai wasa wukar ma yake a gaban dabbar, yana kamar ba ta tsoro. Sai annabi ya ce a za ka kashe ta sau biyu ne? Sau biyu za ka kashe ta? Kana tsoratar da ita, ka kashe ta sau biyu kenan. Saboda kaga dan tausayi manzon Allah, shari'a ba ta yadda A yanka dabba a gaban 'yar uwarta ba, saboda tana kallon abin da ake mata. Wannan tsoron da aka bata, azabar da ita ake, ba a yadda ba. Sai dai in za ka yanka wannan, to ka kawar da waccar kar ta gani. Kuma ka kaddara yanzu ku biyu ne kuke tafiya, aka kama ɗaya a gabanka aka kashe, kai me za ka ji? A me za ka ji? Ai kafin a yi so kanka ka tsure da zawayi da komai da haɗa zufa duk ka gama. Haka suke, suna ganin abin da ake. Ar-rahmatu bil hayawan yusabbibu al-maghfira, yana sabbaba ay maka gafara. Haka manzon Allah ya ga an barbada wuta an kunna akan gidan tururuwa tana konewa, ce man harraqaha, waye ya kona wannan? Ya mata azaba. Yace la yu'azzibu bin nar illa rabban nar, ba mai yin azaba da wuta sai ubangijin wuta, wanda ya halitta wuta shi kadai yake da haƙƙin ya maka azaba da wuta. Dan sanda bai isa ya maka azaba da wuta ba, ba a bashi wannan damar ba. A dokar ƙasa da musulunci ba yi da wannan haƙƙin, sai dai zalunci kawai, sai dai zalunci, sai dai in za a zalunce ka, amma ba doka ba ce a maka azaba da wuta, a sa wuta ta shokin ɗinka, ba a yi. Saboda wuta bala'i ne wanda Ubangiji ya tanada. Idan har tsautsayi ya zo aka yi gobara ka ƙone a cikin wuta, wanda Allah ne ya kawo gobarar ka ƙone, to Allah ya ce na karɓi shahadar ka, ba za ka sake taɓa wuta ba, za ka shiga aljanna. Saboda wuta ta maka azaba yanzu. Ya wani zai zo ya kunna ma wuta? Ba daidai ba ne. La yu'azzibu bin nar illa rabban nar. Yanzu idan ka ga yadda kawai a ɗaure bujimi, a takura shi, a ɗaɗɗaure masa wuya, ba dama ya miƙe, a saka shi a cikin mota, ƙarfen motan ya yi zafi, ba a masa shimfiɗa. Kai masu wannan kasuwancin, ku ji tsoron Allah. Wallahi masu wannan kasuwancin, ku ji tsoron Allah. Dabba ɗaya aka azabtar ta mutu, Allah ya saka wadda ya abun a wuta. In kana sana'ar shanu, an ba mu labari har barkono ana zuba musu saboda kada su kwanta. Kai yanzu a saka maka barkono a hancinka, a sa ma barkono, kake azabtar da wannan dabba don ba ta magana, wallahi za ka gamu da Allah, za ka gamu da Allah. Dabbobi suna buƙatar tausayi, suna buƙatar rahama. Shi yasa aka ce ar-rahmatu bil hayawan yusabbibul maghfira. Tausayinka ga dabbobi yana sa ama gafara. Na 20, aljulusu fil masjid. Ka yi haƙuri in ƙarisa. Zama a masallaci, ka yi haƙuri na ce in ƙarisa, saura kaɗan ne. Awil makanin ladhi tusalli fi, ka zauna a masallaci yana sa a maka gafara, ko kuma ka zauna a wurin da kai sallah kana sauraron wata sallah, ana gafarta ma. Na 21 shine mawafaqatul musalli at-ta'minul mala'ika. Mun yi wannan. Amin din masallaci yayi muwafaqa da amin din mala'ika. Abu na 22 shine al'afu anin nas, yafiya wa mutane. Kamar yadda Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba ko wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ma'abota falala kada su ɗebe da wato da yalwa da aka ba su, kada su yanke daga ciyar da mutane, su bayar wa ma'abota kusaci da miskinai da muhajirai, su taimake su fi sabilillah, su yi afuwa kuma su kawar da kai. Shin ba kwa son Allah ya gafarta muku? Wato kenan yin afuwa ga wani, Allah zai maka gafara kai ma, saboda Allah mai gafara ne kuma mai tausayi. Wa bi hadal qadri kifaya. Da wannan abin da muka yi ya isa, za mu tsaya akan waya gafirul lakum, kuma za mu ɗora akan wallahu zul fadl azim, wanda muna ganin ayar gobe ya kamata mu karisa ta insha Allah, idan lokaci ya ba mu dama insha Allah. Yanzu muke ajiyewa anan, muna yi mutane fatan alheri tare da Allah Ubangiji ya karɓi azumin mu, Allah ya gafarta mana.
Na'am, na'am, Allah ya mana gafara. Akwai wani bawan Allah, wani yaro da yaro ne ƙarami, kamar ina so in manta sunansa, amma comrade ake ce masa, Baffa ko comrade Baffa ne ko Baffa comrade ne. Ya buɗe wani abu na data a nan wajen ofishin immigration ɗin nan. Kawai ya ce duk wannan azumin YouTube ɗin da za mu yi amfani da shi ya ba da datar kyauta. Saboda haka shi yasa muka ce za mu faɗa kuma za mu mishi addu'a. Da tafsirin nan da na fada da na mata da ake, duk waɗanda suke ganin mu live a YouTube, to ya saka datar kyauta, ya ce sadaka zai yi ta. Allah Ubangiji ya albarka. Amma kaga duk da haka sai da Allah ya jarabce su, ya sa wasu yara suka je suka musu sata a ofis. Shi kuma wani yana nan banda neman yadda za a yi tsine masa ba abin da yake. Eh mana, a to yanzu ko kai in an faɗa wannan ya saka dan a tallata addini, kai kuma ka zo ka sace masa kayan, ai kaga dole ai Allah wa dare da kai. Shi yasa ba za ka yi albarka ba. Allah Ubangiji ya sanya ma kasuwancin su albarka, Allah kuma ya taimaka, Allah ya tsare musu abin da suka rasa, Allah ya dawo musu da su. Sannan ba mu ji labarin waɗanda suka tura kuɗi ma Sunna TV ba, ko mu saurara sai gobe? To shikenan, za mu saurara zuwa gobe. Na
Medical Association suka ce suna baran addu'a kan zaɓe da ya taso da shugabanci. An turo A kan shugabanci ba.
Zaɓe? Kai da Allah, bar wannan magana.
Suka ce a addu'a suke.
Bar wannan magana da Allah ma. Ka bari, zauna kawai. Yawa, Allah ya sa a gama lafiya, intaha. Shine kawai abin da za mu faɗa. Amma ba za mu yi tallan wani abu daban kuma abin da ba. Allah ya sa a gama lafiya. Akwai 'yan medical association suna neman addu'a, Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a. Shikenan, sauran mutane da ma ba su nemi addu'a ba, jama'a, Allah biya muku bukatun. Duk waɗanda suke da buƙata, Allah ka biya musu. Masu jin mu ciki da waje, Allah ya biya musu buƙata. Allah Ubangiji ya karɓi azumin mu. Allah ya fi mana kurakuran mu. Allah ka saukar da farashi. Ubangiji ka sa ya azam samu sauƙi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.